Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Rahotanni suna bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya datse wasu manya-manyan fayuka da suke kaiwa jamhuriyar ƙasar Nijar mai. A halin yanzu dai, bayan alkawarin da hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka ta ɗauka na sai ta sa ƙasar ta Nijar a matsin tattalin arziki. Ita ma haka zalika ƙasar ta Nijar na shirin fara tace man fetur a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wa jama'an ƙasar ta Najeriya kan cewa nan da wasu 'yan lokuta za a fara tace man fetur a ƙasar. Kai dai gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla a duk inda kake a faɗin duniya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya datse wasu manya-manyan fayukan mai wanda suke kaiwa jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Bayan dai alkawarin dai da hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka ta ɗauka na kan cewa sai ta sa ƙasar a matsin tattalin arziki. Haka zalika za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wa 'yan ƙasar ta Najeriya kan cewa nan da wasu 'yan lokuta za a fara tace man fetur a ƙasar ta Najeriya. Haka zalika ita ma jamhuriyar ƙasar ta Nijar na ƙoƙarin yadda za ta fara tace man fetur a ƙasar tata ba sai ta kai shi wata ƙasar ba. A yanzu dai ƙasar ta Nijar ta fara aikin man fetur ɗinta, wanda take shirin jawo babban mai daga ƙasar China, wanda za ta dinga kai wa ƙasar China daga ƙasar ta Nijar da sauran wasu ƙasashe na duniya wa'anda za su dinga siyan man fetur ɗin a ƙasar domin samun kuɗin shiga. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun ingantattun labaran a duk.